A cikin shirin za ku ji muhawara ta kaure kan kalaman gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje na rashin sanin wanda za a miƙa wa mulki. Sannan za ku ji tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan ya ce za su ci gaba tunawa da 'Yar'adua a matsayin sa na mutumin kirki. Daga fagen wasanni kuma za ku ji fitaccen ɗan ƙwallon ƙafan na duniya wato Leo Messi ya nemi afuwar PSG bayan ya tafiya zuwa Saudiya ba tare da izinin su ba. A jihar Kano da ke arewacin Najeriya ana cigaba da takaddama a fagen siyasa bayan gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce ba shi da tabbacin jam'iyyar da zai miƙa wa mulki. Ya bayyana hakan ne kasancewa babban jam'iyyar adawa ta NNPP ce hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta ayyana a matsayin wanda ta lashe zaɓen gwamnan jihar Kano da aka gudanar. Gwamnan Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana hakan ne yayin da yake ƙaddamar da ɗaya daga cikin hanyoyin da gwamnatin nasu ta samar a cikin birnin Kano, inda ya bayyana cewa Allah ne kaɗai ya san jam'iyyar da zai miƙa mulki a ranar 20 ga watan Mayu. Ya kuma ce mun ƙirƙiro manya-manyan ayyuka, mun kammala wasu, wasu kuma ba mu samu damar kammala su ba. Wanda ba mu kammala su ba muna fatan jam'iyya mai jiran gado ta NNPP ko kuma jam'iyyar APC, muna fatan Allah ya ba ta iko ta ƙarasa wannan aikin da muka ɗora. Jam'iyyar APC ta Abdullahi Umar Ganduje ta sha kayi ne a zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris. A zaɓen wanda ya zabi tsakanin 'yan takara guda biyu wanda ke samun goyon bayan iyayen gida a jihar. Don dai jam'iyyar APC mai mulki a jihar ta gabatar da ƙorafi domin bin kadin sakamakon zaɓen. To sai dai kalaman na gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa jam'iyyar NNPP zafi, wanda ɗan takarar ta Abba Kabir Yusuf ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Inda ta ce kalaman na Abdullahi Umar Ganduje ba su dace ba. Umar Haruna Doguwa shine shugaban jam'iyyar NNPP a jihar Kano, ya ce idan gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje bai san wanda zai miƙa mulki ba, ai gaskiya ya faɗa saboda ya ruɗe. Dukan ya kai duka, bai kuma kamata a ce an yi masa irin wannan dukan ba, in ji Haruna Doguwa. Sai dai a bayan da yawa BBC, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Muhammad Garba ya ce an yi wa kalaman na gwamna Ganduje ne bahaguwar fahimta. A watan Mayun shekarar 2023 ne Abdullahi Umar Ganduje ya kammala wa'adin mulkinsa na shekara 8. To sai dai ana musayar kalamai da kuma kacin nace tsakanin jam'iyyar APC mai barin gado da kuma jam'iyyar NNPP mai jiran karɓar mulki. Al'amarin da ya tayar da jijiyoyin wuya a fagen siyasar jihar Kano. A ranar 20 ga watan Maris ne dai hukumar zaɓen Najeriya mai zaman kanta INEC ta ayyana Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Abba Kabir Yusuf wanda ake wa laƙabi da Abba Gida Gida ya samu nasara ne akan abokin hamayyarsa na jam'iyyar APC wato Nasiru Yusuf Gawuna. Gawuna shine mataimakin gwamnan jihar Kano mai ci a halin yanzu. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Kano Farfesa Ahmad Doko Ibrahim ya bayyana cewa Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'a 1,019,602, yayin da Nasiru Yusuf Gawuna kuma ya samu ƙuri'a 890,705. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan ya bayyana cewa za su ci gaba da yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato marigayi Umaru Musa Yar'adua addu'a. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan ya bayyana mai gidansa Umaru Musa Yar'adua a matsayin shugaba mara son zuciya. Ya bayyana hakan ne a wani ɓangare na ranar cikarsa shekara 13 da rasuwa. Jonathan ya kasance mataimakin shugaba Umaru Musa Yar'adua daga shekarar 2007 zuwa shekarar 2010. A wannan rana na shekara 13 da ta wuce ƙasar mu ta yi rashin gawurtaccen shugaba mara son zuciya wato shugaba Umaru Musa Yar'adua. Mutum ne mai son zaman lafiya da kuma adalci a zuciyarsa tare da kuma gaskiya. Muna waiwayen baya domin nuna godiya ga Allah saboda rayuwarsa da kuma gudunmawar da ya bayar. Shugaba Yar'adua jagora ne abin misali wanda ya rayu ba tare da nuna bambancin ƙabilanci ko addini ba. Kuma gudunmawarsa a fagen aikin gwamnati ta zaburar da mutane da yawa kan hanyoyin yaɗa alkhairi. A yau muna tuna shi, a yau muna tuna shi kuma muna tuna hidimar da ya yi wa al'umma. A yau muna tuna shi da kuma hidimar da ya yi a rayuwarsa da kuma jajircewa da kuma duƙufa da ya wajen tabbatar da Najeriya ta kasance dunƙulalliyar ƙasa mai bunƙasar tattalin arziki. Goodluck Jonathan ya ce za mu ci gaba da tunawa da shi saboda gagarumin ci gaban da ya kawo a ƙasar mu wajen tabbatar da zaman lafiya a ƙasar baki ɗaya. Shahararren ɗan ƙwallon ƙafan duniyar nan wato Leo Messi ya ba PSG haƙuri bayan zuwansa Saudiyya. Leo Messi ya nemi afuwar abokan ƙwallonsa tare da cewa yanzu haka yana jira domin ya ga hukuncin da ƙungiyar tasu za ta yanke a masa bayan zuwan Saudiyya ba tare da izinin ta ba. An dakatar da kyaftin ɗin Argentina na mako 2 ne saboda tafiyar da ya yi. Wannan na zuwa ne bayan rashin nasarar da PSG ta yi a hannun Lorient a ranar Lahadi. Rashin nasara uku kenan cikin wasanni shida, kuma Messi ya buga minti 90 a wasannin. Ina ba da haƙuri kan abin da na yi, ina kuma jiran hukuncin da kulob ɗina zai yanke a kaina, kamar yadda Messi ya bayyana a wani bidiyo da ya wallafa a Instagram. Gaskiya na yi tsammanin za mu samu hutu na rana guda kamar yadda muka saba a makonnin baya. A wannan karon ba zan iya sokewa ba. Messi ya shirya barin PSG a ƙarshen wannan kakar idan kwantiraginsa ya ƙare. Ɗan wasan mai shekara 35 wanda ƙungiyar ta ci tararsa yana da matsayin wakilin buɗe ido na ƙasar Saudiyya baki ɗaya. Kocin PSG Christopher ya ce babu abin da ya dame shi da dakatar da Messi, kuma ya yi Allah wadai da zanga-zangar da magoya baya suka yi a ƙofar gidan Messi. Dakatarwar da aka yi wa Messi Na da alaƙa da rashin ƙoƙarinsa a ƙungiyar. Ba za mu ɓoye komai ba, babu abin da ya shafe ni da wannan hukunci. Ni ma labari aka bani. Babu ruwana da wannan hukuncin da aka yanke, ni ma labari aka bani. Idan na ce na ji daɗi da wannan hukuncin, na yi ƙarya.